Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ikhwatul iman.
Kamar yadda kuka sani, ni ba bako ne a gurin wasu ba, wasu kuma bako ne a gurin su.
Nagwale Traditional Medicine.
Ta taho muku da albishir.
Sannan kuma mun zo da kyakkyawan niyya gare ku al'ummar duniya gabaki ɗaya.
Kuma ba ma takama da komai sai dai muna takama da ikon Allah.
Na farko muna ba da magunguna, magani duk wanda ka zo insha Allah in dai matsala ce ta jikin ɗa namiji, ta wajen ɓangaren ƙarfin maza, ta wajen ɓangaren man fawa, alfarma annabi da alƙur'ani, idan aka zo gurin mu ana dacewa.
Ina mai fama da ciwon istimna'i?
Wato zinar hannu. Insha Allah in dai aka karɓa duk wata matsala ta wasa da gaba da ya janyo maka ko kankancewar gaba ko saurin kawa ko yawan mantuwa ko hana haihuwa, insha Allah duk inda mutum yake muna aikawa.
Nagwale Traditional Medicine ba iya maganin maza ya tsaya ba, har da na mata ma. Ina matan aure, ina zaurawa waɗanda suke so su dawo tamkar 'yan mata, ina 'yan matan da kuka kusa aure. Ku garzayo Nagwale Traditional Medicine domin samun ingantattun magungunan mata.
Sannan muna da shago a jihar Jigawa, muna da shago a cikin garin Kano. Muna daidai gidan man Total, muna kallon Hoki Police Station. Duk wanda ya zo insha Allah zai same mu.
Muna da branch a Jigawa, a Babura Local Government. Sannan muna aika magungunan mu a kowane gari da kuma kowace ƙasa.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ni ma da ƙwaya abokanai na wanda nake ba da, insha Allah so nake su ga yake in Allah ya yarda.
Me ya faru?
Baby, bara ina zuwa, bara.
Rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, mara kunya. Rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya. Rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, mara kunya, mara kunya, mara kunya, rasa kunya, rasa kunya kake mara kunya ba tarbiya, rasa kunya, duba akai duban gaban ka da baya, rasa kunya, ka ji tsoron Allah ka gyara hali naka, rasa kunya, ya addabi kowa ya shi jama'a, rasa kunya, wayo kai ɗan nan kake, rasa kunya, wayo.
Wai ke malama, wai ina kika shige kwana biyu sai kiran wai ki nake bata shiga, eh? Saboda Allah da Annabi, kuma na ma ƙara kira ma ni abin da ma nake tsammani na ji yadda ka san ma a blacklist kika sani. Eh? Ke ni zaki ma wulakanci, ni zaki yaudara? Ina maki magana kina ma wani huki huki da idanu.
Ina nan an killace na haɗu da wani sugar daddy wanda ya san darajar soyayya.
Ke ni kike gaya ma wannan magana?
Na gaya maka.
Ni yanzu duk ba wannan ba, a manta da wannan batun, a sa ban da nan baki samun nan baki da take shi. Ina kira layi ki bata.
Na canza layi na ba.
Ba ki samun nan take ba? Ban gane kin canza ba ki samun ba? Ke ni zaki ma rashin mutunci?
Na maka rashin.
Ni zaki ma akuyanci? Eh?
Ba da lokacin ka.
Lallai wannan yarinya baki san halina ba, da wasu idanun ta haka ce da yan China.
Rasa kunya, rasa kunya,
Na gaya miki yadda al'amura suke tafiya, wallahi ji nake kawai abun. Wai ma kin dan dafa dan wani dan abinci kuwa?
Ba abin da na dafa.
Baba?
Ah, Basira, ina za ki haka?
Na ga ƙarfe 3 ta zan je.
Wannan gaskiya ne Basira. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Sai kin dawo. A dawo lafiya. Sai kin dawo.
Allah yarinyar nan tana burge ni. Allah ya miki albarka Wasila. Allah ya miki albarka.
Ba kaman wancan sakaran ɗan naki ba.
Da baya ji baya gani, kullum kansa a daji yake. Gaya mar ake yi ya zama mutum, amma kullum zama ɗan iska yake yi.
Malam, ka dinga yi masa addu'a, ka daina shiganta shi, ka dinga mai addu'a. Addu'a za ka dinga mai, Allah ya shirye shi.
Hajiya, kullum addu'a nake yi. Yi nake, amma kamar ta bayan kamar an yi ruwa an ɗauke kawai ƙasa ta tsotse.
Allah ya shirye shi.
Ni ban san yadda zan yi da wannan yaro ba, amma Allah ya shirye shi. Kamar yadda kika faɗa, Allah ya shirye shi, zan ci gaba da addu'a.
Rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, mara kunya, mara kunya, mara kunya, rasa kunya, rasa kunya kake mara kunya ba tarbiya, rasa kunya, duba kai duban gaban ka
A mutumina, ya ake ciki ne? Ka zo ka mana kwana biyu kai ka ɓuya gaba ɗaya bana ka zo mana mi magana haba. Ɗan hajiya tun na ji ka shiru kwana biyu ka yi shiru ba na jin ka, haba. Ka san ba ma.
Ɗan hajiya kenan.
gaba.
Ina jin ka, me ya faru kwana biyu na ji ka shiru?
To me ma bai faru ba? Ai komai ma ya faru, kai ka sani.
To yanzu menene matsala? Kwana biyu kaya da ni, me ya faru? Gaya mun.
Kai me ma bai faru ba? Ai komai ma ya faru.
To yanzu me matsalar?
A'a, matsalar kai dai ka sani komai ya tashi na duniya ga baki ɗaya.
Menene matsalar?
Saboda haka ni ma a ɓangaren business ɗina ni ma na ƙara komai farashi.
To yanzu dai akan menene? Ka san dai mu ba ma harkar tsiya, menene matsalar? Ka dube mu ka gani dai, ka san ba ma harkar tsiya ne.
Abin da nake so da kai yanzu, kowa ya kalle ka dai a gidan ne ya san ba tsiya a tattare da kai, amma ni sai ka dinga min kwalo-kwalo, kana min alaroro irin na Yarabawa.
Ai shine na ga ai yanzu mun daidaita da kai. Ba yanzu da me kake so a yi yanzu? Yanzu menene
To, kai ka san harka dai yanzu ba ta Allah da Annaba ake ba, ko ba haka ba ne? Wannan harkar sai dai Allah dai ya sauwaƙe, Allah ya kyauta. Yawwa, saboda haka amfanin zunubi romansa, ko ba haka ba ne? Yanzu abin da za a yi, in ji alat, kuma kai ka furta da bakinka.
matsala? Ka san dai harka ce ta kuɗi. Ba wani abu ba ne ba, zan ina da details ɗinka dama, zan kunduma ma a cikin account da dala ma kake so in biya ko da kuɗin Najeriya.
Au,
Ka san ba ma harkar tsiya fa.
au cika baki kake yi.
A'a, ba zancen cika baki ba, ka san dai bana harkar tsiya dama can kai ka watsar da ni.
A kai ka fara watsar da ni. Komai ya tashi.
To yanzu duk ba wannan ba dai. Komai kake so za a yi. Akwai wata yarinya da na gani a gidan Malam Baba mai sa jan hijabi, tana yawan wucewa ina ganin ya za a yi.
Ta, abin da yake faruwa, wannan yarinya 'yar Islamiyya ce. Wannan yarinya tsinannen taurin kai ne da ita. Amma zan jaraba in gani idan ta yiwu.
Kakka damu, yanzu za ka ji alat, duk mu dawo mu saita mu daina irin wannan da kai. Komai yanzu za mu sassaita da ni da kai. Mun dawo sabgan nan ba wani abu, amma ya kamata dai fa an ji ka fa saboda wannan yarinya fa ta shiga raina fa.
To, ba komai. Wannan wace iriyar rayuwa ce saboda Allah da Annabi ku a dinga kyautata muku, ko ba haka ba ne? Kuma ku idan kun tashi sallama su sai ku fi sallamar su, mu kuma sai mu tashi a tutar babu.
Kakka damu, wannan karan fa babu haka ni da kai.
Da wanne zan ji?
To shike.
Dama ai kana da account ɗina.
Ina da account ɗinka, zan sa maka, baka da matsala.
Yawwa. Ni in dai zaka tura min in na kafa maka sharuɗa in dai zaka bi. Ni kai ka san ni mai sauƙin kai ne.
Kakka damu, kaga mun saba da wannan kawai dai, kakka damu zan sa maka.
Yawwa.
Ba wani abu ba ne.
Ka gani har ka yanzu ka lura komai ya riga ya juya na rayuwar nan duk duniya ga baki ɗaya komai ya tashi.
Na sani, na sani. Na sani, kakka ka san dai ba ma irin wannan.
Saboda haka ni ma na ƙara farashi. Na ƙara farashi.
Ni ma zan sa maka sai ka ji ni.
Yawwa, komai ya tashi.
To zan sa maka, kakka damu yauwa.
Yawwa.
Duba kai duban gaban ka gaba.
Haka ake yi. Ka dinga haɗa koko da giya, kana haɗa fitina iri iri iri, amma kai ba za a fita.
Rasa kunya, ka ji tsoron Allah ka gyara rasa kunya.
Ai amfanin zunubi romo. Har kawai zo in dinga jidan alhaki.
Ya addabi kowa ya ƙi shiga.
Na rasa gaba ɗaya alhaki ya cika a jikina, na rasa ta ina ba zan sufa tukunna.
Kai ɗan nan kake rasa kunya, wayo mara kunya a kai kake rasa kunya.
Me lemu lemu.
A'a, gaskiya ne mai kayan gwari.
Barka da zuwa.
Wallahi.
Waya na ga apple ɗin yau gaba ɗaya duk ya duhu ne.
Eh.
Kamar yayi duhu, zunubi ne ba duhu ba. Kana kalla abu zai kana magana cewa wai yayi duhu, haka ake rayuwa. Abin da ma ka zo sai koko ya aka yi ne.
To Allah ya baka haƙuri.
Malam, wannan fa ita ko ba tsami.
Allah ya baka haƙuri malam.
A'a, lemon tsami ne ko kuma abun nan.
A'a, yau dai zagin mu kake son kai.
A'a, ku kai dai kun mai da wani latsi kai. Saboda Allah yanzu kaga wannan kace za ta yi tsami. Eh?
To yanzu ban da abinka, mu dai kwastomomi ne.
Just.
Mun riga an saba da mu a nan wajen. Yanzu kuma bai abin ta da jijiyoyin wuya.
Shi na gani.
Daga abin arziki kuma sai zama na tsiya. Alheri fa muka kawo maka fa.
Abu alheri ka kawo kuma kana faɗan wasu maganganu wanda bai kamata ba.
Haba. Dan girman Allah kaka zama su da kai mana wanda ba a masa abin arziki.
A ba da Allah.
Me haka?
To, me za a baka kai dai yanzu?
Kankana uwar ruwa.
Kai dai ni kama ban dariya yanzu dai me za a baka?
Yanzu dai ni to yau dai gaskiya yau harkar dai ofilin ofilin ne yau ba mu da ko sisi bashi muke
Me za a baka?
Muka zo yaya.
so.
Ai, ni ma ba ai naje kasuwa ba bashi ake bani ba.
A'a. A'a, baka san mu ba?
To sai ka san mutum zaka bashi bashi ana yi da kullum, amma ku ba za ku ke kullum ba. Wanda yake zuwa kullum shi ake ɗauka ba bashi.
Na taɓa ganin kamar in ba yau ba.
Kana ne
Wannan dawo daga nan ɓangaren kana ta abu.
Ka
Mata mu da muke su. Ɗan mata mu da muke su buhu buhu.
Ina kake kai su?
Ina kake kai su?
Ya ina nake kai su? Ina ke kai su?
Kai ma wani da kake kai su shagon? Shago yake ko me? Yanda yan gala suke faɗa me?
Wannan baca. Ɗakin kwano. Eh, baca. To shi kenan, ba komai. Tunda da yau abin tsiya za ka yi mana ko ba ma kuma komai. Mu tafi kawai.
A ba mu alaf.
Ala koro.
A kaka ji komai bashi. Wallahi za mu ba.
Billahi la ilaha illa sai dai ka aje ta, ba wannan magana.
To ba mu lemon mu sha ko ɗaya. Amma mara tsami.
Kawo kuɗi.
Za mu baka, wallahi ba kariya.
A to gaban kuɗin.
Garin ya ci wuta.
Gobara ce ba wuta ba.
Na riƙe da Allah ban da na tuba na musulunta da sai na yi ɗan halin da na saba wallahi. Amma wallahi da sai na kai ya haka.
Ba ina
Rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, mara kunya, mara kunya, mara kunya, rasa kunya, rasa kunya kake mara kunya ba tarbiya, rasa kunya, duba akai duban gaban.
Ba da dan yi wallahi yake ci.
Wani dan isu tun daga can na biyo ka ina ma magana kana.
Ya ake ciki na sami.
Rage mana ita za ka yi.
Eh.
Rage mana ita za ka yi.
A gani yau tashi ne ba ni da ko asi.
Kamar ya tun daga can biyo ka kana magana wai tashi ne.
Ai ni ban ji ka ba.
Kamar ya baka ji na ba Allah da.
A dan bari mana. Bari mana ya miki ayi ka san ba ma irin haka da kai me haka?
Bari bari baka ke cewa rashin kunya to za ka yi mu.
Kai ka sani bari mana da su wallahi wai ya kace min irin wannan abin ne.
Kai fa na ga alamun baka da kunya fa take da kai.
Bari mana.
Kai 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 ya kai kai da ban me ya hada ku eh?
Cewa
Kai kai me ya ɗauka to da kai za ka kama wancan kana
To kawai kai saboda muna faɗa da ganin gaji.
Ni za ka kai, ni za ka ga ma kai na barar da da waye za ta kai da waye za ta hada kai na ci ubanka ba za ka wuce ka tai gida ba.
za ta hada ne
Billahi allazi zan zo gida zan same ka dan kwal.
Rasa kunya, mara kunya, mara kunya, mara kunya, rasa kunya, rasa kunya kake mara kunya ba tarbiya, rasa kunya, duba akai duban gaban ka da baya, rasa kunya, ka ji tsoron.
Wai kai aka da macijin ran nan, ka san ni da na tsorata na tsorata he na rufe gida ne.
Wai macijin ran nan ai ni ma arnakawa ne da uban gudu na shiga gida. Ni ma ban san yadda aka yi da wannan macijin.
Wai ka saboda tsabar rashin kunyan ka ni zaka ce kana so?
To kin ji to menene dan na ce ina son ki ba namiji ne ba ne?
Kar ka manta cewa ni fa kawar yayarka ce.
A to shikenan sai an jima.
Rasa kunya, rasa kunya, kai rasa kunya. Rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, mara kunya, mara kunya, mara kunya, rasa kunya.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Ko mun arhar magani in aka sha ba a warke ba to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya wato wajena suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, he su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV ko mun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi, namiji ko mace, ko mun yawancin shekarunsa idan ya sha maganin to.
Cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki, ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci.
Rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, mara kunya, mara kunya, mara kunya, rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, ka zan mara kunya, rasa kunya, wayo shi ne mara kunya.
Bari dai in duba sosai yadda ya kamata ko wannan makirar jahilar yarinyar nan tana nan, ga wannan tunan ɗan daba kwashashe tabbatacce. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sai kina ciki. Bacci ake ko?
Wallahi ko da nake yake duba abubuwa.
To ga kinan a ce miki duniya.
To sai yau.
Sai yau.
Allah ya sa dai lafiya. Na san baka zuwan banza.
Wallahi lafiya. Kalau kalau.
To shikenan ina ji.
Kin san me yake faruwa?
A'a.
Wallahi ina zaman zamana ina zaune cikin amincin Allah. Na rasa yadda zan nace bari in zo wajen wannan ƙawarta ko tana gida.
Ina nan.
To, ki buɗe kunnen ki ki ji ni da kyau. Kina ji zuwa ne dama na ce bari in zo in same ki in sanin miki cewa ki shirya akwai wata uwar ɗaki na uwar sha'ani, uwar didima ina so za mu je mu gaishe ta.
To shikenan ba matsala. Zan tafi yaushe kuma wani lokaci?
Dijan. To ke ina zo ki da yaushe za mu je ƙarfe nawa kin ga mu bayan duniya yan sha'ani ni. Yan harka ta mutunci ba ma lissafi da za mu je ka zaga lokaci ga wani kawai lokacin da zuciya ta raya mana muna son a fita sha'ani. Kawai ki shirya ko da yaushe cikin shiri ki shirya mu fita mu je mu gaida uwar ɗaki na mandiya hamshakiya wallahi ha.
To shikenan ba matsala, Allah ya kai mu zan tafi.
To kai ki ji komai komai ba komai komai wallahi ki dai shirya cikin wannan.
Shikenan.
Na ce ba wai na wannan tabbataccen ɗan iskan zindiƙin ɗan daban ɗan uwan nan naki.
Kaga matsala ta fa da kai kenan. Kowane lokaci sai mun samu matsala. Abin hada cin fiska sai ka zaga mun yayau tukuna.
Ke ƙarya ne?
Ni fa bana so.
Ai ba ƙarya ne ba. Ɗan uwan naki ba ɗan iska ba ne tantiri ma ai kowa ya gan shi iya ƙwari idan sa kawai za a gani duniya ta tabbata cewa shi ɗan iska ne kuma tabbatacce. Ƙarya ne mu gaskiya muka faɗa kuma mu a nan muke ko ki jawo shi ko ki jawo shi ban su ɗaya na.
Rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, mara kunya, mara kunya, mara kunya, rasa kunya, rasa kunya kake mara kunya.
Kaga abin da nake gaya maka. Ya kamata ka riƙa jin magana. Kaga maƙota da kake ganin su bakin mutum guba ne. Me ya amfanin shi makarantar nan ka ki zuwa yayan ku kana ganin kullum tana hanyar da ita. Ka rena ta baka jin magana. Kai ka fita kai kaɗai zakka. Yanzu kana ganin ubanka ya fita kwadago, na ɗan samu na tafi na je gurin wanke-wanken nan, an ɗan samu an bani gurasa, gashi na zo ina ci, amma ina ci ina tunanin ka, wallahi tallahi kama kanka faɗa, ka zama ɗa na gari wallahi tallahi. A ina maka magana kana zagi na a zuciya?
Kai taso mu tafi, taso, taso.
Matan soja, hawa matan soja, hawa matan soja, kai saka da mahaifi sai Allah, ina wuni.
Inda ba gaisuwa ya kawo ni ba, hakkin maƙwabtaka na zo na saukar da shi. Inna rashin mutuncin ɗankin nan da wulakancinsa ya ishe mu. Yawa bayi da kunya kwata-kwata. Sai rashin mutunci yake zuba mana anguwa ta kai ta kawo, kin ga abin da ya min? Kai ko me kake a nan?
Wajen ne burge ni nake ɗan zo na zuzzuba shara.
Ok, shi ne ka ibo shara ka zuba mana? Ka san ni wace ce tukunna ke maka magana kana ban amsa?
Na san ke wace ce mana matar soja ce. To sai me?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yin saboda Allah, saboda Annabi, abin da ka tafi ka je kai wa matan soja gida.
Dakata, dakata inna, dakata, dakata. Bashi, bashi, bashi. Ai ya jawo wa kansa, ko kuma in ce ya jawo muku. Saboda yanzu mai gidana ya ce in zo in ɗauke sa in tafi da shi, kuma ba mahalukin da ya isa ya hana ni tafiya da shi.
Ki taimaka mu. Ki haƙuri matan soja, ki taimaka.
Saboda abin da yake mana yayi yawa.
Nan Allah ki taimaka min, na roƙe ki, ki yi haƙuri.
Da Allah suke min kafa na waje.
Dan Allah ki yi haƙuri matan soja, ki yi haƙuri, ki taimaka wa rayuwa na, wallahi ba zai ƙara ba insha Allah. Yaron
Kin san da rashin mutuncin da ɗanki yake zubawa kika bar shi yana zubawa, hakkin maƙwabtaka dama na zo in sauke miki.
ya haƙuri lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Abdul, hakiran soja ɗaukan magana ƴan mata kai ne, jama'a kai ne. Haba Abdul, ya saka ba ka ki haƙuri don Allah da Annabi ki taimaka mu.
To ni dai a yanzu dai ni dai zan je in gaya mijina abin da kika hakurin da kika bayar, duk abin da ya ce kuma abin da ya biyo bayan sa can yar sai muku. To gaskiya inna ki jawo ɗankin nan kunne don mun gaji da wannan halayen da yake mana, aikin banza aikin ofi kawai.
Haba Abdul, Allah na gode maka, wannan wani irin yaro ne kamar ɗan fata.
Rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, mara kunya, mara kunya, mara kunya, rasa kunya, rasa kunya kake mara kunya ba tarbiya, rasa kunya, duba kai duban gaban ka da baya, rasa kunya, ka ji tsoron Allah ka gyara hali naka, rasa kunya, ya addabu.
Ni ba roƙon Allah ne na ce ya baka ba, ban je gidan boka, ban je gidan malam ba, ban je gidan ƴan tsubu ba. Allah ina kwance ka bani yaron nan. Allah ka taimake ni ko ga moyayi sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka shirya mu wannan.
Rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, mara kunya, mara kunya, mara kunya, rasa kunya.
Me yake faruwa? Wai jikin naki ne har yanzu?
Wallahi har yanzu in gaya miki ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Duk asibitotuwa mun je an yi hoto ba abin da ake gani. Mai gidana ma yanzu mun yanke shawara kawai za mu fita ƙasar waje ne. Can Egypt a je a ci gaba da duba ni.
Kar ma ku ɗora kanku wani zuwa Egypt, saboda su da suke Egypt ɗin ma suna zuwa nan neman magani. Na san kin san na yi wannan rashin lafiyan, kuma rashin lafiyan da na yi na san abu ne mawuyacin gaske ke ki makamancin sa. Kuma alhamdulillah na samu sauƙi. In dai ciwon ki ba na ajali ba ne, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai kuka je Abu Arif Islamic Medicine Center, to insha Allah za ki samu sauƙi.
Ina mai farin cikin sanar da ku dukkanin larurar da ta gagara. Cikin ƙudurar Allah da buwayarsa, in Allah ya so ya yarda, idan ka zo wannan cibiya ta Abu Arif za a samu matsala a kanta. Ina waɗanda suke fama da sihiri, musamman sihiri ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, an rasa gane menene yake damunka. To da izinin Ubangiji idan ka zo za mu haɗa maka ibɗali wanda zai taimake ka rayuwa ta kyau, ka koma cikin network, abubuwa su ƙara bunƙasa. Ina mata waɗanda suke fama da larura wadda ta danganci sanyi, walau na jiki, walau sanyi mai ɗauke sha'awa, walau sanyi wanda yake kawo ƙaiƙayin gaba da kuma fesowar kuraje. Ni'ima ta ƙaurace, ya zama na mai gida yana iya faɗa cewa baya fahimtar komai, ko ya iya gaya miki, ko ke da kankin kanki matsayinki na ƴa mace kina ji a jikinki cewa wannan larurar tawa ta kai ta kawo mijina ya fara canja mini. So in Allah ya yarda a wannan cibiya ta Abu Arif, insha Allahu idan Allah ya kawo ku za ku samu fa'ida. Ina 'yan uwa maza masu fama da yanayi na rashin ƙarfi na kuzarin ɗa namiji, so da izinin Ubangiji wannan cibiya ita ma ta shirya tsaf. Muna nan cibiya Abu Arif Islamic Herbal and Medicine Center tana nan a Ɗorayi Sabon Titi, kan titin zuwa Madobi, a saman benen Sani Abacha Youth Center. Insha Allah idan ka zo nan za ka same mu. Idan kuma ka yi nisa da mu, walau kana wani gari ko wata ƙasa, ga nambar waya nan za ka iya tuntuɓar mu ko a WhatsApp ko kuma a shafukanmu na sada zumunta. Da izinin Ubangiji idan an zo za a same mu. Kada ku manta, warwarar sihiri wajibi ne gare ka kai ɗan adam domin samun rabauta ga iyalinka da 'yan uwanka. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kai magana muke ma babu abin da ya shafe ka, babu abin da ya shafe ka, babu ruwanka kenan ko?
Momi, to ku sa ni a cikin magana ku.
Za ka yi magana, ka yi min magana, ba sa kan ne a cikin.
Alkeb, kin gansu? Shower gel, container na car wash, air freshener, dropper na zuba humra, kayayyakin humra, komai da komai da kika sani na business ɗin turaren wuta, za ki samu container a nan gurin.
Masha Allah tabarakar Rahman. Waɗannan kaya masu kyau haka.
Idan kika je kika ga shagon Momi, za ki daɗa tabbatarwa da abin da nake gaya miki gaskiya ne.
Kan mu tafi ga kai ni wajen ina ne shagon?
Ba wani nesa ba ne, kasuwar Kurmi, shago mai namba 68 layin yan soso.
Alkeb Places duniya ce. Babu abin da ba haɗa a shagon nan ba.
Babu abin da babu, wani abun ma baka gaya min shi ba. Kai masha Allah. Ni ruwan ido ma nake, na rasa me zan ɗauka. Yanzu dai a fara bani robobin turaren wuta saboda yanzu in sa turaren wutan amarya, saboda gidan mutunci da kima zan kai ta. Masha Allah, wannan ƴan kankana kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni da suna na Hajjama Masan. Ina masoya na faɗin Najeriya baki ɗaya, na Ghana, Kamaru, Chadi, ƙasashe koma ina ne. To ga alkhairi ya same mu, ga kanti, sabon kanti nan sai da robobi masu quality, masu inganci, masu nagarta. Babu irin robar da ba masu rawa. Ta humura ce, ta turaren wuta ce, ta gyaran fuska ne, ta kwalaccen ne, robobi kala-kala. Muna sayan ɗaiɗaya, sannan kuma muna ba da tsari. Sayan nagari mai da kuɗi gida. Idan ka sai kaya mai inganci za ka yi dariya ka yi buɗa. Muna nan a kasuwar Kurmi, sai kun zo.
Mun kawo muku sabuwar robobi na shower gel container, face cream containers, ga kuma na collection containers, ga kuma turare, wannan ruwan turare ud shi ma muna ba da shi akan arha, ga kuma kwalabe bottles na turaren feshi su ma mun kawo muku. Sannan daɗin daɗawa ga robobi waɗanda ba sa fashewa, waɗanda ake kiransu disposable roba, waɗanda idan ka zuba abu ko daga saman ko loluwa suka faɗo ba za su zube ba. Duk za ka same mu a reshen mu kamar haka.
Adireshin mu shine kasuwar Kurmi, layin 'yan soso, shago mai namba 68. Na masu neman mu za ku samu a nan.
Rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, mara kunya, mara kunya, mara kunya, rasa kunya.
Kin san menene?
A'a, sai ka faɗa.
Abokina ne yake matuƙar ƙaunar ki. Ya zo ya faɗa min dalili muna unguwa ɗaya da shi. Kuma yana da matuƙar jin kunya, yana da kunya sosai. Hakan ne yasa ya faɗa min domin na faɗa miki.
Dama ana kunya soyayya ne?
Sosai ma kawai.
Wallahi ni gaba ɗaya duk sanda za ki zo ki wuce kunyar ki nake ji, ina jin kunya. To kuma shine daga ga abokina tunda unguwar ku ɗaya shine nace yanzu ya same ki ya gaya miki.
To ai ba a kunya a soyayya.
Wanda bai iya ba yana kunya.
To shikenan, babu matsala, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amma ina so ya samu iyayensa ya musu magana, ni ma zan faɗa wa iyayena sai a zo a yi magana. Ka san shi aure nufi ne na Ubangiji. In Allah ya yi mijina ne zan aure shi. In Allah ya ba mijina ba ne ba zan taɓa aurensa ba. Fatan mu dai kawai Allah ya tabbatar da alkhairi.
Gaskiya ne.
Haka ne. Insha Allah za a sanar
Allah sa mu ji alheri.
Rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya.
Wannan ɗan tamulan yaron.
Kwalba, uwar shari, kwalba, ni fa wallahi na gaji gaskiyar lamari akwai matsala akwai damuwa. Mutane yanzu ba gane harkar nan suke ba. Da zarar an ji ka kana yan murya, sai yanzu nan a canja wa tuwo suna a ce ga zance ga magana. Don haka ni yanzu ni ba ɗan Daudi ba ne, ba abin da ya haɗa ni da Daudi iya 'yan murya ce, ni ba ɗan kwali nake ɗaurawa ba. Ba doya da kwai nake ba, ba jan baki nake yi ba, ba kayan mata nake sawa ba, amma a gari. A ba sa ka a gari a ta zance ga magana, ni wallahi tallahi wasari. Na tuba na bi Allah na bi ma'aiki. Ni wallahi yanzu soyayya zan fara da 'yan matan da muryar nan ba iya ita kaɗai nake da ita ba, ina da ta ƙarfi. To yanzu ita na ɗauko in dinga wallahi soyayya zan kai ni aure ma zan
Kai, amma ni billahi allazi la ilaha illa huwa dariya ma kike bani.
La. Amma ina zo gun.
Wai kai dan Allah tambaye ka, anya ba isko kai ba ne suka kama ka?
To na ga wani birkicewa kake kwana biyu. Lafiya kai ka san ma maganar da take fitowa a bakin ka.
To ai ni gani gaba ɗaya zance yana ta yawa, yana yawo a kanmu, kuma daddan na raɓe ka ne wannan zancen yake ta yawo. Gwaran fara soyayya da matan nan sai zargi ya tashi a kaina, ni ba doya nake siyowa, ni ba ɗan kwali nake ɗaura ba, ni ba kayan mata kawai a dinga ce min ɗan dauda ɗan hansu mai muryar mata, ba zan iya ba. Wallahi soyayya zan fi budurwa ma zan yi aleliya.
Anya. Ba matsala a wannan kan kuwa? Lafiya kalau kuwa, ka san ma me kake faɗa?
Kaga. Uwar shari kwalba. Ni fa gaskiyar lamari na yanke wa kaina shawara, yanzu abin da na gaya yanzu aure zan yi da ƴar budurwa ta mai zaman mu, ta miƙe murya ta ce baby, ce baby ta.
A yanzu abin munna a haka abin da kake shine abin munna.
Aure zan wallahi.
A haka yanda kake shine abin munna yanzu.
Eh wallahi.
Wannan ya abin bakin ciki. Anya.
Aure na zan yi. Ah! Bi ta zai da aure, eh ga ni ga amaryata ta zuban kalamai, in zuba mata kalamai in ce baby, ta ce baby, wallahi aure zan. Amarya ni ma ango, wallahi.
Lafiyanka kuwa?
A'a kalau nake.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya.
Muna jin ka.
Ina so a yi mun budurwa ne wadda in dinga zuwa sauran gidansu da daddare in dinga yin fira.
Ga masu aikin nan.
To da uwar kuɗi?
A in na je kasuwa ina samo 1000 ko 500.
A'a, to aikin ku kenan, tunda ku haka kuke. Haka kuke, wanda bai kai ya ka ba yanzu nan sai ya ga muku baƙaƙen maganganun jiran ku zai ɓaci. To gashi nan yaro ƙarami ya zo ya gaya maka magana, Allah ya samu a gaban Aminu yake da tuni ya tsinka ka.
Wai 1000.
A'a.
To kai yanzu in banda ma abin yaron nan ma a rana ɗaya katin nawa nake sawa a wayata? Datan nawa nake barnatarwa a cikin wayata? Ka zo ka kalle ni dan kana zuwa kwari kana samo yan 500 kana yaron shago 1500, ka zo ka kalle ni ka ce in haɗa ka da mace, to ita ɗin nawa za a bata ita? Ni uban yan laifin ni nawa za a bani? Ai amfanin zunubi romansa.
Wallahi.
Dan a samu lada ake yin sallah, ko ba haka ba ne? Saboda haka ka sa abin da nake so da kai tun muna mu biyu. Kaga hanyar nan da ta kasu gida biyu, ko ka zaɓi nan ko ka zaɓi can. Maza ka wuce, ɓace min da gani, ba na son ganin ka ma.
A'a. To a ta ina ya biyo? Ai na ga ta nan ya biyo, sai da kuma ya koma ta nan ko?
To in ma aiko ka aka ka zo ka ji sirrin mu, ƙarya kake yi.
Binan makiri, kwaskin wesu.
Baka isa ba wallahi yaro. A
To ko yan gidanmu ne suka turo su ji halin da nake ciki.
ke kike gudu?
A'a ina gudu saboda ni fa ban ƙuna kamar ku ba.
A ni wallahi ba na gudu. Wallahi tallahi ba na gudu.
Allah ya shirye mu.
To a mun inda gaske kike inda ya kai cikin zuciya.
A inda gaske kake, ni wannan keke ɗin fa ni sai fa na haɗu da kai ne ake keke ina haɗu ka can.
Ke aikin banza aikin wofi.
To ai laifin ku ne. To ni gaskiya na faɗa. Ni dai to gaskiya ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, uwar shari.
Wallahi sai mu raba jaha.
A'a ya haƙuri.
Ni ba ni ba ke. In kika ga da kake ƙara nuna kin sani.
Ya haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ni ƴan duniya sun mun komai.
Tun da aka kafa duniya ni ban taɓa jin da aka ce an canja wa tuwo suna ba. Kaya kuma a kanka dai ba za a fara ba, ƙarya kake yi.
To idan kaga ina lallaɓa ka ina an canza abu.
A to dai na lallaba ni.
To da na ce ni ƴan duniya ni ban so ban san rabu da ƴan duniya ne.
Tashi mu raba jaha. Billahi azim mu raba jaha.
Ni ba na son rabu da ƴan duniya.
Yi nan ni in yi nan. Kin ga?
Kaga ni fa ko bari ka ji in gaya maka. Ni fa yanzu gidanmu zan tafi. Don haka ta ƙofar gidanmu za mu tafi.
Kwali.
Ni wallahi cire abin nan za ka.
A a a a a.
A'a gaskiya.
Ke daga gidanmu ma ɗauro gwagware nake fito titi.
Ba maganin gwaggwara, ni wallahi ta ƙofar gidanmu za mu bi ne.
Sun san aiki na. Ba ni.
A'a.
To ni yanzu abin da nake so ni fa akan rashin wannan ɗaura wannan abu aka shi zai ja wannan gayya ta watse. Kowa ya kama gabansa yawwa.
A'a ni ƴan duniya. Ƴan duniya ina ƙaunar ku ba zan bar ku ba.
To sakan min. Ba wani magana alƙawari.
Alƙawari ne ni da ƴan duniya. To ni gidanmu fa ni wallahi gidanmu ni haba uwar shari.
Ga murya kamar an da ki tsele amma waya zo a dinga cewa wai za a ƙyaƙaro murya wani menene da menene kuma daba.
Wallahi. To ni yanzu mu rabu jiha, mu raba jiha, mu raba jiha.
Eh mu raba mu raba yawwa mu raba wallahi kika ƙara cewa kin sani.
To me? Ni fa ba zan rabu da ƴan duniya ba.
Wallahi sai da miki tofan Allah tsine.
A'a ba wannan zancen ƴan duniya ina son ku, amma yanzu gida zan je, kan mu fita ƙofar gidanmu, ka bi ta nan in bi ta nan.
Munafuka. Ba ni ba ka mun raba jiha. Ai kai ƙaramin ma me ne munafurci ne ma yake kawo
Rasa kunya, rasa kunya, rasa
Dan Allah da Allah ka kai ni gidanmu.
Eh.
kunya, rasa kunya, mara kunya, mara kunya, mara kunya, rasa kunya, rasa kunya kake mara
Dan Allah ka.
Ta albarka.
kunya ba tarbiya, rasa kunya.
Fatima.
Na'am baba.
Allah miki albarka. Da Allah je ki ki samo min ruwa a rijiyar can.
Kowa ya ƙi shi jama'a, rasa kunya, wayo kai ɗan nan kake, rasa kunya, wayo mara kunya a kai kake, rasa kunya,
Yarinya Allah ya mata albarka.
Rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, kai rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, ka zan mara.
Amin alaikum.
Ke kin ma samu zarafin yin sallama, ni ko ban ga dan sallama ba. Salamu alaikum. Baba, ina yini?
Baba, ya gajiya?
Lafiya lau.
An yi ni ƙalau.
Lafiya lau.
Baba, ɗan nan naka wallahi ba dan muna ganin mutuncinsa ba da mun tata masa rigar rashin mutunci.
Na'am.
Baba, ka ga dai abu na farko muna ganin mutuncinka a unguwan nan, muna ganin kima ka, sannan kai dattijan arziki ne.
Na'am.
Da ba dan haka ba wallahi wallahi da mun ɗauki matakin da sai an yi mamaki.
Inna lillahi wa inna.
Baba, amma mun zo mun faɗa maka a matsayin ka wanda ka yabe mu ka ma yi jikoki da mu.
Wallahi.
Yaron ka ya haɗu da mu a hanya ya ci mana zarafi. Kun ba za mu ɗauka ba. Yauwa.
Na rantse da girman Allah ba dan sabida kai ba babu, wallahi yau tattaka shi zan yi, ni ba ruwana in wuce. Yaro kamar ɗan gida wanda aljanu suka shayar da shi. Haba baba.
Babu abin da ya shafi mu in ma baki ne da shi ba ruwan mu, a fito mana da shi yanzu.
Haba. Ma baki kai masa dai can ta gwatse muku kofaɗai.
Baba, fito mana da shi.
Tunda kuna ganin mutunci na, ina ba ku haƙuri. A'a, ba sai na fito muku da shi ba. Ku dai yi haƙuri. In Allah da ba za a kuma ba.
Allah ya sa.
To, da dai ya fi.
Ku yi haƙuri.
A yi masa magana idan ba haka ba aka koma aka maimaita, wallahi za mu ɗauki matakin da kowa sai ya yi mamaki.
Da dai ya fi in baka ba wallahi ya ci kashi. Wallahi.
To a yi haƙuri.
Wallahi sai ka yi kuka, amma aljana ce ta shayar da shi za ta faɗi gaskiya.
Allahu akbar, a yi haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, kai, wannan yaro, wannan yaro, ɗan kuka. Amin. Kin ga abin da yaron nan ya jawo mun ko?
Na gani baba.
Wannan ɗa, wannan ɗa.
Haba baba, don Allah kakka zubar mishi da hawaye baba. Kakka zubar mishi, kai haƙuri baba.
Yanzu a ce ba
Kai haƙuri don Allah. Kai haƙuri baba.
Kai, kai, kai.
Allah ya shirye shi, mu ci gaba da mishi addu'a Allah ya shirye shi.
Eh, eh, to, to, to.
Kakka mishi don Allah baba.
Shi kenan, je ki Fatima.
Rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, mara kunya, mara kunya, mara kunya, rasa kunya, rasa kunya kake mara kunya ba tarbiya.
Ba zan mishi ba.
Kam adda kam yawo take yi tana bin maza gari gari.
Tsararren fim mai zubar ƙwarewar kallo. Matar Waye. Kamfanin gabatar da fina-finai girkakkun yi Halidubu Movies suke gabatar da sabon fim mai taken
Matar waye.
Tsarin harkokin gargajiyar yamma, tsarukan sabgogin gargajiyar arewa. Ga sabon tsarin gani cikin ƙwararren fim.
Ina ce dai sai ana numfashi sannan rayuwar take gudana.
Matar Waye. Hakan na gabatar da waɗannan bayanai. Raliya 'yar Fulani ta jagoranci tsararren fim ɗin da sababbin fita ta ingancin labarin cikinsa.
Kai da zaka ji daɗi ma amaryarka ta zama kyakkyawa.
To, Hajiya.
A gara in shiga daga ciki ma.
Matar Waye.
A radu duk duniya babu wanda ya isa yana ni mallaka.
Sunan ta Raliya.
Raliya fa kika ce?
Ƙullin sarƙoƙin kwancewa a ga amsoshin waɗannan tambayoyi.
Sai mun haɗu bayan ka mutu.
Sha'anin gani da amsoshin makallata. Matar Waye ta auri ɗan sanda, ta auri ɗan canji, ta auri mai unguwa, ashe da sabon gani mai raba gardama.
Salamu alaikum. Na gajiya. Yau ba wa kika ce?
Aha! Nufinka a nan gidan zan raini cikin nan na haife shi?
Matar Waye.
Matsawar baki damun da dukkan abin da na buƙata a wajenki.
Na rantsi da Allah idan baka sake ta ba sai na fasa ma kanka a gurin nan.
Matar Waye.
Kuma sake.
Shiryawa Musa Ramos. Mataimakin mai ba da umarni Ahmad Ɗorayi.
Ina zaki je, ina zaki gudu?
Bada umarni Usman Adam. Matar Waye. Za mu fara ɗora muku shi akan YouTube cikin tasharmu mai ƙayatarwa mai suna Matar Waye TV daga ranar 7 ga watan 10 shekara ta 2024, duk ranar Litinin da ƙarfe 8 na dare. Matar Waye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina masoyana na faɗin duniya baki ɗaya, watan 'yan TikTok. Ina godiya da ƙaunar da kuke nuna mun, da followers da kuke mun, da lakas. Ina godiya, ina yabawa. To azama na zama aka zari ga shafi zuwa rana sai dota aka so gidan zuwa a yi tutiyar. To azama na zama aka zari ga shafi.
Wace ke?
Arziki na zo ci.
Gidana ne gurin yin wasan ki? Ina zuwa.
Daga TikTok ne.
Kwana biyu ma na kin ƙara.
To, rashin ka ne a kusa mu je. Dan shishanin nan duk sha muke yi. Dan falamakiyan nan duk zuwa muke yi. Baby, dan matso mana baby, TikTok za mu yi mana.
Me TikTok kuma?
Baby, wace 'yar iskar mata ce ta zo nan kuka yi TikTok aka saka a duniya? Sama da mutum 10 ina kasuwa suna kira kowa ya ce min ya ga matata da wata mata suna TikTok.
Ilimin ka ne wani banza. Ka kalli kyakkyawan yarinya ai wani ka ce mata fasika, fajira. Ka taba kama tana fajirci?
You are very stupid. Don't tell me nonsense again. Kin ji ko?
Kaman bidiyo yanzu zan yi kokawa da shi.
Idan kin fasa, ke ba ya bace.
Ka yi kyau fa sassaran ma dai na fi fari kawai. Gaskiya ka siyo man bleaching ko karotan ne kai ma.
Ai barin zayyana maka yar sarki sai sarki, yar mai kuɗi sai ɗan mai kuɗi, yar talaka sai ɗan talaka.
Bai kamata a ce Dagus kana yin haka.
Kai! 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 Saurare nan. Waye Dagus? Ka dawa uwa ka.
La ilaha illallah. La ilaha.
Daga TikTok ne.
Ke, renin da ake kai da haka? Wannan iskancin da ake da rashin mutunci ne za ki zo ki kira na waya ba?
Wai Haji, kawo abinci na ne kai na zo ansa. Wanda kuma bani sai kai Alhaji sai zo karɓa abinci na.
Auren ki nake? Ko aure na yake? Ko an ɗaura mana aure yake? Ko akwai alwalaya tsakaninmu?
Ka gani fa ba son ka nake ba.
Auren soyayya.
Na gaya maka ba son ka nake ba.
Ok, TikTok ya fi miji kenan. Kawai ke sai dai ki zo ki zauna ki girka ki ci ki sha ki kwanta ki ɗau waya. Ke kina kwance kina TikTok ba ruwanki da yaya ake yi da miji.
Daga TikTok ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad DZ wanda aka fi sani da Kilishin Laure. Wallahi na zo muku da wani gagarumin albishir na wani sabon albam ɗina mai suna Aya Aya.
Mai nono aya aya, mai nono aya aya, ga mai nono aya aya, mai nono aya aya.
Mai nono aya aya, mai nono aya aya, ga mai nono aya aya, mai nono aya aya.
Kaban kiɗan sarkin sauti Alhussein zakaran shiga kilishi ne ke yin baitin aya aya kan wannan harka. Ni so nake ko da malam idan ya ji sai ya taka. Ya ce da ni ga mai nono aya aya.
A cikin albam ɗin za ku ci karo da daɗaɗɗen waƙoƙina kamar irin su Aya Aya, 'Yan Jamu da Zagi.
Muna nan muna ganin ku.
'Yan jamu da zagi.
Bibiyar mu kuke da kanku.
'Yan jamu da zagi.
Burin ku mu tanka muku.
'Yan jamu da zagi.
A TikTok muke abun mu
Da akwai tazara.
Da akwai tazara ba ma dirka da
Komai tsananin damu bai sauya fura.
Kilishi ne dai na mata ya ku faɗa karara.
Da kuma juya.
Ke fari da juya, ke Habiba juya, ke Safiya juya, ke Rukayya juya, ina Amira juya, ke Humaira juya, wannan kiɗan kiɗan mata ne duk ku juya.
Da kuma labarin da ya faru da ni a gaske a fanni na soyayya, wato Hankakiya.
Hankakiya mai da ɗan uban wani naki walla baki tsoron Allah. Ni gidanki mai tsikai na an yi walƙiya na ganki. Ba kuwa dare mai naci gunki ban zama ɗan aiki. Ni sai godiya gun Allah ayyukanmu sun kai aiki. Ki bar ni tun da ni Barki wane rago da rigar saki.
Za ku dinga samun waɗannan waƙoƙi namu a tashar mu ta YouTube wato DZ Hausa TV. Ga masu buƙatar mu a wajen shagalin bikinsu ko waƙoƙin suna ko birthday ko siyasa, duk wani taro da ake an tayo shi ana waƙa a cikinsa, to insha Allah ba za a bar mu a baya ba, za mu rakarkaso muku waƙa daga bakin Kilishi. Za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lamba kamar haka, ko kai magana kai tsaye ta kan WhatsApp 081 66 255 28 4. Mun gode masoyanmu, ana tare. Chai!
Marga marga mugun dutse kowa da ke ni sai ya faɗi. Samagiya na kan hanya ni in tada wanda ke mun kaidi. Ni muruci ne kan dutse ne addu'a a ranar Idi. Na riga da na gano ki ya zaki yo da 'ya'yan gwayi ba. Cinnaki Allah baki tsoron Allah.
Rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, mara kunya, mara kunya, mara kunya, rasa kunya, rasa kunya kake mara kunya ba tarbiya, rasa kunya, duba kai duban gaban ka da baya, rasa kunya, ka ji tsoron Allah ka gyara hali naka, rasa kunya, ya addabi kowa ya shi jama'a, rasa kunya, wayo kai ɗan nan kake, rasa kunya, wayo mara kunya kai kake, rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, kai rasa kunya, rasa kunya, rasa kunya, ka zan mara kunya, rasa kunya, wayo shi ne mara kunya, rasa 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 kunya.